Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, barka mu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu, riwaya ta Warsh an Nafi min tariq Al-Azraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na tajwidin su da bambancin riwayoyin guda biyu. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariq Al-Azraq wadda muka saurara daga bakin Malam Diya'ul Haq. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim daga bakin Malam Abdulrahman. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdurrahman Ahmad Thalith. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Ana sanin wato waɗanda ba masu laifuffuka bisimahum, wato da alamominsu, kamar yadda ayoyi suka yi bayani. Ranar tashin alkiyama za ka ga waɗanda suke da laifi wato fuskansu muswaddan, sari baki sosai, a laisa fi jahannama maswal lil mutakabbirin. Haka idanuwansu suna wato sun canza yanayi sosai, sun zama kore ko bulu saboda tsananin wato yanayi da suke ciki. A ranar fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam, za a masu kamu sosai na dankan dambu yadda ake cewa, ƙafafuwarsu digadigansu za a haɗa su da makwarkwaɗansu. Idan aka ce makwarkwaɗa shine inda wato gashi yake fita a farkon kan mutum. Haka za a tankwaso waɗannan ƙafafuwan a haɗa su da kansu, wato a ɗaure su sai a dinga gasa masu azaba ana jefa su cikin wutan jahannama. Wasu malamai suka ce hatta hannayensu za a sanya masu na dama ƙasan hammatan hagu, na hau ƙasan hammatan dama. Wasu suka ce hannayen za a sanya su a matse su tsakanin ƙafafuwarsu. Wannan ne dukan nau'o'i ne na azaba wanda za a yi wa masu laifuka mujrimun. Allah muke roƙo ya tsare mu. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. To da wanne ne daga ni'imomin Ubangiji ku aljannu da mutane kuke karyatawa? Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun. Wannan wato wutan jahannama ne wanda lokacin da za a nuna musu kenan, wanda masu laifi suka kasance suna karyatawa, suna ganin babar tashin alkiyama ma gabaki ɗayanta. Ya tofuna bainaha wa baina hamimin an, wanda ranar za su dinga zagaye, ana zagayawa da su cikin wutan jahannama. Wa baina hamimin, ga ruwa na a gefensu ana masu azaba da shi tafasasshe, shine hamim. Anin, malamai suka ce wanda ya fi shi ma nau'i ne na ruwa mai zafi, ya fi hamim ɗin. Wasu suka ce a'a, wani rami ne a cikin wutan jahannama wanda mai tsananin zafi, akwai ruwa a ciki ake shayar da su wannan ruwan. Bayan kuma shi wannan ruwan Dukan wani ƙazanta nasu na majina da su fitsari da su mai duka a ciki yake shiga. Amma a haka ake gallaza musu azaba da wannan nau'i na ruwa ɗin. To nan malamai suka ce an ce ni'imomi, amma nan kuma azaba aka yi magana tsakanin fabi ayyi ala'i ɗin nan waɗannan. To ta yaya za a ce to kuma ga Allah ya ce to da wani ni'ima ne kuke ƙaryatawa bayan kuma magana azaba aka yi a nan? To shine malamai sai suka ce ai ni'iman da take nan shine a faɗakar da ku siffofin aljanna karan kanta ta yadda ba za ku kasance ta ba, ita ma wannan abin, shi ma wannan abin ni'ima ne. Tunda idan ba a yi wa mutane bayanin aljanna ba, an nesantar da su, an musu bayani ta, wani sai ya zo yana aikata laifuffuka wato marasa kyau. To amma sanin azaban da take cikin wutan jahannama, mutum ta sanadiyya haka zai nesanci wasu laifuffuka. Kaga nesantan nan zai ya zamana alkhairi ga mutum, ni'ima ga mutum. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba da labarin ta a nan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Allah yake cewa liman khafa maqama rabbih jannatan, wanda ya ji tsoron tsayuwa da ubangijinsa, wato akwai tanadin aljanna da aka yi masa guda biyu. A wani aljanna ne guda biyu? Shine ɗaya na hagu, ɗaya na ɗaya dama, ɗaya hagu. Wasu malamai suka ce a'a, wannan ɗakuna ne cikin gidan aljanna aka karkasa su haka. Wasu malamai suka yi ma'ayan fassaran da cewa wanda ya ji tsoron cewa ubangijinsa yana lura da ayyukan da yake aikatawa, ya daina, ya ɗau sauna da rashin aikata laifuka masu kyau, sanadiyya haka zai samu mai aljanna wanda hagunsa da damansa duka ni'imomi ne a cikinta insha Allah ta'ala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, wanne ne daga cikin kowace daga cikin ni'imomin Ubangiji ko mutane da aljannu kuke karyatawa? A cikin aljanna dai zawata afnan, wato akwai nau'o'i na ni'imomi da dama. Afnan jam'i ne na fan, fan kuma yana zuwa da ma'ana annau'u, wato nau'in abu kala-kala, anwa'un mukhtalifa shine wato ni'imomi da za a yi wa mutane 'yan aljanna da shi ranan a cikin aljanna suna da yawa kala-kala, na abinci ne, na giya ne tatacce wanda babu maye cikinsa, zuma ne, menene. Ayoyi da dama Allah ya bayanin ni'imomin aljanna. Masal jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun, a wata aya tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw uqba al-kafirin an-nar. A wata aya fiha anharun min ma'in ghayri asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin. Wasu malamai suka ce a cikin aljanna akwai bishiyoyi masu rassa da dama, su ne afnan. Idan aka ce bishiya tana da rassa, kun ga wato akwai inuwoyi kenan a aljanna. Tunda idan bishiya tana da rassa sosai, wato akwai inuwa ƙarƙashin ta kenan. Kun ga wannan ni'ima ce, shi yasa Allah ke cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To wacce daga cikin ni'imomin ubangijin ku taron mutane da aljannu kuke karyatawa? Za mu je hutu na rabin lokaci, yayin da muka dawo za mu karasa bayanin waɗannan ayoyin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.